Gwamnatin Nasiru Gawuna, domin shi ne ya san duk darajar waɗannan mutane. Amma ina so ku sani, kada ku zaɓi mutanen da za ku zo kuna da kun sani, domin waɗanda za mu yi takara da su mutane ne wanda kowa ya san aƙidarsu, kowa ya san halinsu. Wallahi Abdullahi, za ka yi mamaki, akwai wani yaro a unguwarmu ca ike cewa duk lokacin da Kwankwaso i zama shugaban ƙasa, ice wallahi iyayen da suka haife su sai sun yi da sun sanin da ba su haife su ba, saboda rashin mutuncin da za su yi. Na rantse maka da Allah, yaron yana nan kuma a gaban al'umma i faɗa. To kaga mutumin da zai ce iyayensu ma sai sun yi da sun sanin da suka haife su, to ai kaga wannan kuskure ne. Ɗabi'ar da ake koya musu kenan, ɗabi'ar kangarewa, ɗabi'ar rashin ladabi, ɗabi'ar kuma rashin ba sa ganin girman iyayensu, ballantana manya. To kaga wannan sai mu ce Allah subhanahu wata'ala, duk wannan yake son ya yi amfani da ɗan talaka kangarar da shi, ya Allah kada ka bashi mulkin jihar Kano. Ya Allah kada ka ba waɗannan gungun mutane masu buƙatar kansu mulkin jihar Kano. Allah ka zama gatanmu a jihar Kano, ka ba masu hankali mulki, masu tunani, masu lura, waɗanda suke son jihar Kano ta ci gaba. Wannan abin da zan kira talakawa kenan.
Kwamanda, a maganganunka akwai gaɓar da ka ce al'ummar jihar Kano su zaɓi ɗan takararka na gwamna, domin idan shi ne yana da dama a wurin shugaban ƙasa, idan ya roƙi abu guda biyar a yi masa guda biyar.
Gaskiya ne.
Saɓaninsa kuma da gumurzu ma la'alla ɗayan zai samu.
Gaskiya ne.
A cikin bayanan naka kuma ka ce shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na kowa ne.
Gaskiya ne.
Na ɗan APC ne, na ɗan PDP ne, na ɗan APGA ne, na ɗan Labour ne, na wanda ya zaɓe shi ne da wanda bai zaɓe shi ba.
Gaskiya ne.
Ba ka ganin wannan kalaman naka kamar sun ci karo da juna?
Ba su ci karo da juna ba. Shi ka san mulki yanda yake, idan ka san mulki dole ka fassara mulki a yanda yake kuma a yanda zai kasance, domin ya kasance baya kafin lokacinmu. Za ka ga cewa idan gwamnati ta tarayya ta jama'iyya ce, misali tamu ta APC a yanzu da Bola Ahmed Tinubu ya zama, to idan Nasiru Gawuna ije da buƙatar mutanen Kano kashi 5 gaba ɗaya za a yi masa, saboda ɗan jama'iyya ne kuma gwamnan jama'iyya ne kuma jama'iyyarsu ce take mulki. Ya sha bambam da wanda za su je talakawa su zaɓa wanda ba ɗan jama'iyyar APC ba ne, watan yana da daraja da ɗaukaka gwamnan APC fiye da wanda zai zo wanda ba na APC ba. Shi yasa muke faɗakar da talakawa su fito su zaɓi gaskiya, domin muna gode musu irin wannan gudunmawa da suka bamu. Wayan da na faɗa a baya, tsadar mai da wahalhalu da canjin kuɗi bai hana ya sun zaɓi jama'iyyar mu ba. To in Allah ya so ya yarda za su ga canji na alheri, hankali zai kwanta, tsaro za a same shi, ci gaba na kasuwanci da tada kamfanoninmu da ci gaba na al'umma. In Allah ya so ya yarda, a ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu sai mutane sun mance cewa APC ta musu kuskure a baya, da yadda Allah subhanahu wata'ala.
Kwamanda, wata gaba da ake ganin kamar ta tsaya muku a maƙogwaro shine wancan magana na cewa an muku taƙidi, tsadan mai, canjin kuɗi. Har shi sabon shugaban ƙasa da aka sanar a jawabinsa ya yi magana mai kama da wannan cewa ya haɗu da tsitsige kala-kala, amma dai duk da haka sai da zakaransa ya cara. Kada 'yan ƙasa su yi tunanin cewa gwamnatinku gwamnati ce da za a zo a yi ramuwar gayya ga waɗanda suka yi mata ba daidai ba, maimakon a mai da hankali akan abubuwan da suka shafi al'umma.
Ai already abin da ya shafi al'umma dama a rubuce ke. Sama da wata 3 an samu masana suna zaune, sai dai su ci su sha a ba su allowance, suna fidda dukkan alƙalima na kowane ɓangare da suke da buƙata. Don haka babu ramuwar gayya, amma ina gaya maka duk wanda ya ci ladan kuturu sai ya masa aski.
Akwai ɗin da yake nan.
Akwai, domin abin da yasa ai gwamnan Santara ban shi ya sa mutane cikin matsala. Ina tabbatar maka sai mun ɗauki mataki a kansa. Ba za mu bari haƙƙin al'umma isurhunta ba. Ya jefa mutane sama da miliyan 200 a cikin matsala ta rayuwa. Wanda kana da kuɗi amma ya zama baka da shi. To ina tabbatar maka da shi da magoya bayansa, ko kuma da su da suka yi mago-mago a cikin Santara Bank, na rantse maka da Allah, da yadda Allah sai mun kama shi, kuma sai ya yi aman waɗanda Suka zo suka haɗa baki suka cutar da 'yan Najeriya. Ba wannan za mu ragawa. Duk mutumin da ya cuci 'yan Najeriya ko ya ci amanar 'yan Najeriya, ina tabbatar maka sai hukunci ya je, sai hukunci ya tabbata a kansa. Wannan bana shakka, kuma sai mun tabbatar da haka domin mu cire haƙƙin al'umma da aka zalunta a ƙasarmu Najeriya a lokacin wannan mulki, da kuma zaluncin watan da gwamnan Santara Bank yi, da cin amana da iwa ƙasar nan, da cin amana da iwa al'ummar ƙasar nan. Ina tabbatar maka ba za mu bashi ba sai mun kama shi. Kuma duk ɓarnar da aka yi a Santara Bank, aka fitar da dala ba tare da watan irin lissafi, saboda son zuciyar wasu iyayen gidansa, aka ringa ba su dala ba gaira ba dalili lokacin da dala su suka tasar da ita. Ina tabbatar maka waɗannan mutanen da suke da hannu a cikin wannan watan al'amari ba za mu basu ba. Amma idan mun kama gwamnan Santara Bank, shi da kansa zai zo ya hadda waɗannan mutane. Sannan dama mun zargi wasu mutane akan cewa su ne suka ɗaure gwamnan Santara Bank gindi saboda biyan buƙatar su. Mun tabbata, ƙasa ta sani, duniya ta sani, talakawa sun sani, ba za mu bar waɗannan mutane ba. Ko ba su da muƙami, tunda su ne masu faɗa aji, za su ɗanɗana kuɗarsu. Sai mun karɓo haƙƙin talakawa a gare su. Ba za mu bari watan su zauna lafiya su ci haƙƙin al'ummar Najeriya kuma mu bar su. A'a.
Tana jika kenan.
Allah bai ce haka ba. Tana jika lalle kan. In Allah ya so ya yarda, Allah zai taimaki Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, za mu karɓo haƙƙin al'umma a hannunsu.
Amma kwamanda, wani abun da yake ɗan yawo a zuciyar mutane da irin kalaman da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi da irin ku kuke ƙara jaddadawa a yanzu shine a yadda shugaba Muhammadu Buhari ya shigo gwamnati da ƙudurin cewa za a binciki wancan, za a binciki wancan. Ana ganin shi ya jawo jan ƙafa dangane da gudanar da abubuwan da zai amfani al'ummar ƙasa.
To wannan kasan kowane mutum ina zuwa da rizik ɗinsa. Kowane mutum kuma akwai jarumtakarsa. Ahmad Bola Tinubu ɗan siyasa ne, Kashim Shettima mataimakinsa 'yan siyasa ne da suka saba gwagwarmaya, suka saba siyasa ba tsoro. Yanzu irin ƙalubalen da 'yan takararmu suka gamu da shi a ƙasar nan, da matsorata ne, wallahi ina gaya maka gaskiya, da tuni sun karye. To amma su jarumai ne, mu ma magoya bayan jarumai ne, shi isa muka cimma nasara. Allah Ubangiji i biya wa 'yan Najeriya buƙatarsu, don haka kuma ba za mu ci amanar 'yan Najeriya ba. Wannan duk ya ci ladan kuturu sai ya masa aski. Ina tabbatar maka waɗannan kabal ɗin ba za mu taɓa barin su watan su ci lilis ba.
A gwamnatin ku ba za a samu irinsu irinsu ba?
A'a, a gwamnatinmu babu kabal. Domin abin da isa a duk cikin jama'iyyar mu ta APC waɗanda suka yi wa Ahmad Bola Tinubu aiki, babu wanda zai iya juya Ahmad Bola Tinubu. Gogagge ne, ɗan siyasa ne, mai basira ne, haziki ne, kuma masanin tattalin arziki, da shi da mataimakinsa Kashin Shatima. Irin waɗannan mutane ba za su taɓa zuwa jikin Ahmad Bola Tinubu, ƴan uwansa su dabaibaye gwamnati sai abin da suka ce. Ba su da mukami a cikin gwamnatin, amma su ne da gwamnatin. Ya zama cewa Ahmad Bola Tinubu ba zai taɓa zama hoto wa inda gwamnatin baya ta yi ko kuma gwamnatin wacce take ciki tamu ta APC ba. Ba za mu yadda da wannan irin watan hauma hauma ba, ba za mu yadda abu ya tafi babu tsari ba. Shi isa ina tabbatar maka waɗannan kabal ɗin wallahi sai mun kama gwamnan Santara Bank, kuma na san zai zargo su, domin su suka sa irawar gaban hantsi, irawar da saboda giyar watan mulki ta hausu sai abin da suka ga dama, gani suke ma kamar cewa Allah bai yi kowa ba sai su. To dama an ce ita wannan kujera kujera aski ce, ko da kai an zaɓe ka ko ba zaɓe ka. Yau ga shugaba Muhammadu Buhari ya rage watanni ya ba da mulki ga Ahmad Bola Tinubu ya koma gida ya huta. To don haka su ma dole sai sun bar bila da suka bai da bila kamar ba za su fita daga cikinta ba. To dama ai dukkan abin da ka sani
Ba za ku sake jawo su ba, kasancewa sun san sirrin gwamnati, su ɗan babba da shawara kafin komai ya daidaita?
To ai maɓarnata ne a siyasa, don haka me za mu ci da tafiya da maɓarnata? Me za mu ci da tafiya da mutanen da suke cin amana al'ummar ƙasa a siyasa? Me za mu ci? Ba za mu ci gaba da tafiyar mutane mayaudara waɗanda suka yaudari 'yan Najeriya a siyasa ba. Za mu yi gwamnatin da cewa sai ka je wajen kabal za a baka mukami, kuma idan ka je wajen kabal ɗin za a baka mukami, sai ka yi yarjejeniya da su akan za ka zama bawansu, duk abin da suka ce Ba za ka musa ba. Gwamnatin Bola Tinubu ba irin gwamnatin Buhari ba ce. Ina tabbatar maka gaskiya, gwamnatinmu gwamnati ce ta lura, ta tunani, kuma shugaban ƙasar Allah ya bashi experience da gogayya da mu'amala da al'umma tare da mataimakinsa. Ba za mu yi gwamnati irin ta shugaba Muhammadu Buhari, wasu mutane da ka baya su zo su ringa sai abin da suka juya shugaban ƙasa, sai abin da suke so za a yi. To su ma sun ci su shirin amai. Ina tabbatar maka ba za mu ko ba ka da mukami, wallahi sai mun bincike ka. In muka kama gwamnan Central Bank, to mun san zai yi amai. Wannan shine magana ta gaskiya.
Kwamanda, kafin mu gangaro ga siyasar ƙasa, musamman matakin jihar Kano, ina da gaba guda biyu da nake son mu ɗan tattauna. Ta farko shine batun naɗa mukamai, musamman ministoci, wanda a wancan shekara ta 2015 da gwamnatin kwashe shugaban Muhammadu Buhari ta shigo, an zarge ta da jan ƙafa wajen naɗa mukamai, wanda hakan ana ganin ya yi tasiri wajen rashin ayyuka da kuma gwamnati ta san inda ta fuskanta tun da wuri. Shin a wannan lokaci da ɗan takararku ya sake samun dama, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanne irin ƙwarin gwiwa kuke da shi a matsayinka na waɗanda kuna cikin waɗanda kuke dab da shi? Me kake so ka gaya wa al'umma cewa ba zai faru ba kamar yadda ya faru a wancan lokacin?
Ta gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, mun shigo gwamnati da shiri, mun shigo gwamnati da plan, mun shigo gwamnati da dukkan abin da za a yi an rubuta shi. Ba irin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba ne da ba su da shiri suka shigo, ba su san abin da za su yi ba, ba su san kuma me za su yi wa mutane ba. To wannan gwamnati Ahmad Bola Tinubu ba irin ta shugaba Muhammadu Buhari ba ce. Akwai mashawarta masu tunani, masu kaifin basira, masu ilimi. Ba irin gwamnatin Buhari ba ce da ba ta da masu bashi shawara. Sannan kuma ba gwamnatin Buhari ba ce da zai kulla kansa ya zama baya sauraron maganar mutane, ba za ma ka je a gare shi ba, ko takarda ka rubuta ta a gyara, waɗannan kabal ɗin da yaransu sai sun ɓoye takardar nan, shugaban ƙasa ma ba zai taɓa gani ba. Kuma shi ma har yau na yi mamaki da shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tunda shi muka zagaye ƙasar nan a ƙasa, ya kamata a ce ya san kukan mutane, ya kamata a ce ya san abin da mutane suke so. Amma duk da haka, ka san an ce ba a mugun sarki sai mugun mafada. Amma insha Allah gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta sha watan bamban da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, nesa ba kusa ba, tsakanin su kamar nisan sama da ƙasa ne.
Da ƙarshe dai al'ummar Najeriya sun ba ku dama, kwamanda.
Gaskiya ne, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Abin da kuke jira shine rantsuwa.
Gaskiya ne.
A mu kalli yadda zaɓen nan ya wakana shiya shiya, shiyar arewa da ake ganin wasu daga cikin masu jayayya da takarar taku suna ganin cewa kamar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba shi da wata ajanda ko wani plan ko wasu ƙudirce-ƙudirce na sanya arewa a mizanin da ya dace. Sai gashi kuma daga cikin ɓangarorin da suka ba shi damar da yake tunƙaho da ita akwai arewacin Najeriya ɗin.
Wallahi muna godewa 'yan arewacin Najeriya, ba ma irin arewa maso yamma, North West. Mun ba shi goyon baya, Allah isaka wa al'umma da alheri. Kuma ina tabbatar maka kamar yadda suke tunani, ai ba haka Ahmad Bola Tinubu yake ba. Kuma al'ummar Najeriya kansu ya fara wayewa, duk da ɓacin da aka ringa mana a kamfen da sauransu. To Ubangiji subhanahu wata'ala, ka san in yi alkawari cikawa yake. Duk irin ɓacin da aka yi wa jama'iyyar mu da irin ɓacin da aka yi wa mai gwamnatin mu, a ce ya tsufa, a ce baya iya kaza, baya iya kaza, to sai Ubangiji ya ce kum a kansa. Don haka ba inda za ka yi, tsarin Allah ba zai taɓa tashi ba ga duk wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nufi zai yi wani abu ya rubuta masa, to ina tabbatar maka sai ya yi. Don haka wannan ba a gaban mu take ba, insha Allahu.
Ba za a zo mai doki ya koma kuturi ba kenan, kasancewar yadda 'yan arewan suka jajirce a jihohin da ake tunanin kamar nan zai samu ƙuri'u masu yawa, sai abin ya juye, zaɓen bana ya zo da wani irin canji da ba a saba gani ba.
A'a, Wata muna gode wa musulmin Najeriya da musulmin Arewa. Duk da ɓacin da aka ringa mana, an yi tiket Muslim to Muslim, sai Ubangiji ya duba niyyar 'yan takarkarin namu Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima, sai ga su suka fi kowanne 'yan takara inganci. Duk da wannan ƙalubale da muka gamu da shi na Muslim Muslim ticket, to musulmin Arewa muna gode muku kware da sauran musulmi na yankuna daban-daban na Najeriya.
Kuma siyasar su, waɗannan mutane da muke zaune da su, waɗanda suna da addini na addinin Kirista da mu da muke da na Musulunci, to Ahmad Bola Tinubu shugaban kowa ne. Kuma wannan siyasar da suka bullo da ita, ina ganin babu wannan ba zai samu nasara ba irinsu. Domin alhamdulillah, Allah ya nuna cewa mu al'ummar musulmi mun fi su yawa, kuma mun fi su yadda da hukuncin Allah, sannan mun fi su yadda da dukkan al'amari daga wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala yake. Watan sun bullo da wata hanya da a siyasar su za su sha wahala. Domin nan gaba ina ganin cewa duk musulmin da ya fito, gaba ɗaya mu musulmi za mu taru mu zaɓe shi.
Amma kwamanda,
Saboda su suka fito da wannan abin, ba mu ba.
Su suke zargin ku kuka fito da siyasa addini.
To ai dole ne ka sa addini a siyasa. A baka ganin sai ka ga rabaran ma ya zama gwamna, fasto ya zama gwamna, amma ka taba ganin malami a cikin addinin Musulunci ya taba zama gwamna?
To
Baka taɓa gani ba.
Laifi ne idan sun zaɓi wanda suke ganin ya kwanta musu? Ku ne suka ce kun wofantar da su, kun ɗauko wanda suke kama a addini, kun ware nasu a gefe guda.
Gaskiya ne, mu inganci muke so, kuma muna so mu ci zaɓe. Domin dokar ƙasar nan bata hana Musulun to Musulun ba. Lokacin Yakubu Gowon an yi Kirista da Kirista.
Wai ana duba ya kamata ake dubawa.
Yakubu Gowon Kirista ne, mataimakinsa Kirista ne. Kaga amma lokacin mu yan arewa so muke buƙatar mu ƙasar ta ci gaba, kuma ta ci gaba a lokacin Yakubu Gowon.
Kuma zargin da suke shine bayan an fitar da mataimaki, ba ku rarrashe su ba, ba ku nuna musu ga abubuwan da za ku yi musu ba, sai kuka sake su kawai duk abin da za su yi masu.
Ai ba a rarashi a siyasa, saboda ba ra'ayi ba ce. Lokacin da ka shigo ta, da wa kai shawara?
Amma kai ma ai an rarrashe ka ko?
A'a, wannan kuma wani abu ne daban a cikin jama'iyya. Idan an samu matsala, za a iya rarrasan ɗan jama'iyya.
Ai su ma 'yan jam'iyya ne.
To wannan a'a, wannan daban, domin su gaba ɗaya suka ware, suka bijire, suna ganin ba buƙatar su ba za ta biya ba, za a ba su ba president ba. Ai akan haka suka yi tawaye. To kaga son zuciya, bacin zuciya, yanzu gashi nan sun shiga kogin ladama.